The New World Order. The New World Order. A cikin introduction na wannan kundin nasa, ya ce, "Na san akwai makaranta wanda suke 'yan taurin kai ne, duk yanda za ka nuna musu daidai za su rintsa idanu." Ice, "Amma zan kafa hujjoji da suke nuna abin da nake faɗa daidai ne." Ya ce, "Wannan kuma rubutun rubutu ne da na share shekara 27 ina bincike a kai, zan rubuta muku." Yana magana akan New World Order, sai ya zo wata gaba. Me a taƙaice New World Order take nufi? Ana nufin New World Setting. Za su yanda suke son duniya ta zama, ta tashi daga tsohon tsari da ake kai, ta zama akan wani tsari na daban da suke so. Ya suke so ta zama? Ralph Epperson a cikin The New World Order yake cewa, "The New World Order will include changes in," ice wannan sabon tsari da za a gina duniya a kai, ice za ta ƙunshi wasu abubuwa da sun haɗar da wa'annan abubuwa masu zuwa. Na farko, ice family, za a canza tsarin family da muke kai yanzu. Wai ka auro mata, namiji ya auri mace, su ringa haifar 'ya'ya, matar tana ƙarƙashinsa, aikinsa shine ya ringa nemo musu abin da za su ci, yana kula da su. Aikin matar kuma ta raini 'ya'yan da za a haifa, a ba su tarbiyya da kaza. Za a canja wannan tsarin ya koma wanne? Homosexual marriage will be legalized. Ice auren jinsi za a mai da shi halak. Tsohon yayi ne a ce namiji ne zai auri mace. A New World Order, sabon zubi da za a yi, namiji zai iya auren namiji, su zauna a gida miji da mata. Mace za ta iya auren mace, su zauna mata da miji. Shine homosexual marriage will be legalized. Each parent will not be allowed to raise their children. Ice iyaye ba za a ba su damar rainon 'ya'yansu ba. Wannan ina karanto mana ne a taƙaice. Ta hanyar da za a hana ka rainon 'ya'yanka yana da yawa. Ta hanyar nuna ma boko shine rayuwa, in ba kai boko ba rayuwarka ta gama lalacewa. In kuma ana son a yi boko mai kyau, yaronka yana fara magana ka ɗauke shi ka kai shi pre-nursery, ya je ya yi na a can. Ka kai shi tun ƙarfe 7, ya dawo ƙarfe 5 ko 6 a gajiye, an haɗo shi da homework, yana gyangyaɗi, kuna yin homework da shi, kana gamawa ya yi bacci. Gobe ka ɗauke shi ka mayar da shi. Kai kake rainansa ko wa'ancan ne suke rainansa? Su ma malaman makarantar, in kana tunanin ai a makarantar Malam Ibrahim ne da Malam Alhassan da Malam Musa da Malam Muhammadu a makarantar, su ma ai ba abin da suka ga dama suke koyawa yaron ba, kundi ne aka ba su. Su waye suka tsara kundin? Wa'ancan Yahudawa. Ga abin da za a ringa koyawa yaran. Ba nan aka kawo mana sex education ba, za a riƙa koyawa yara jima'i, muka ce ba ma so. Billahi azim, wallahi tallahi, a yanzu ɗin nan a ƙarƙashin tsarin Agile ana karantar da yara jima'i, 'ya'yanmu 'yan mata. Duk yarinyar da take yin Agile program ɗin Agile, take zuwa wannan lesson ɗin na Agile, ka je ka karɓi littattafanta, za ka ga harkar jima'i a ciki. Iyaye ba za su raini 'ya'yansu ba. Ba dai takamaka kai musulmi ne za ka raine su akan musulunci ba, to ba kai za ka raine su ba wallahi. Ya gama nursery an tura shi primary, ya gama primary an tura shi secondary, ya gama secondary an tura shi jami'a. Gaba ɗaya wannan kundin su suka tsara me yake ciki, abin da suke so ake koyar da 'ya'yanku. Shi yasa sai kaga kayi nan, ɗanka yayi nan. Shi yasa matasan yanzu an tabbatar da cewa kwata-kwata ba ma sa sauraron dattijai. Wane matashi ne kake gani ya je ya zauna da dattijo, wai suna tattaunawa, wai ya yadda dattijon nan ya san rayuwa, Ya yi bayanin jiya da yau, yadda zai kyautata rayuwarsa. Ganin dattijan suke gidadawa, ba abin da suka sani, saboda ga akan layin da aka ɗora su. Ka ringa bibiyar social media. Yanzu al'umma ta koma yanda take saurarar 'yan comedy da 'yan wasan Hausa, ba ta saurarar malamai haka, ba ta saurarar masana haka, ba ta saurarar dattijai haka. Idan wani masani yana bayani na ya za a inganta rayuwa, ka kalli audience ɗin, viewers ɗin, likers ɗin, masu comment ɗin, ka kalli adadinsu. In wani ɗan comedy ko wani ɗan wasan Hausa ya sa wani bidiyo, ka kalla wa ake sauraro. Dattijai muke zama da su su gaya mana jiya da yau, ko Android ɗin mu ce take gaya mana jiya da yau? Suka ce all women will be employed. Baki ɗayan mata za a fito da su daga gidajen miji a ba su aikin yi. Idan ka fita nema, ita ma za ta fita nema. To ta yaya za a yi ku raini 'ya'yanku? Dole sai a fara neman wace makaranta za mu kai su ne, inda tun ƙarfe 6 sai 7 lokacin mun dawo daga aiki, sai a biya ta can a ɗauko su, sai a dawo da su gida. Saboda haka tarbiyyar ka daban, ta 'ya'yanka daban. Suwaye kuma suke yin tarbiyyar? Turawa. Ta ya suke tarbiyyar? Ta hanyar syllabus, ta hanyar curriculums ɗin da ake karantar da ku. Gashi Allah ya azurta mu da daƙiƙan shugabanni. Kwasa-kwasan da ake koyar da mu ma tun abin da Turawan mulkin mallaka suka tafi suka bar mana ne. Duk sanda muke neman ƙari, za a yi wani curriculum revolution ma, za a ga copy and paste ake yi. Kawai zuwa ake yi Turawa a ga wani course da suke, kawai sai a kwafo sai a mana, ba tare da kallon society ba ɗaya ba ne, culture ba ɗaya ba ne, history ba ɗaya ba ne ba, kaza ɗin ba ɗaya ba ne ba, students ɗin ba ɗaya ba ne, komai ba ɗaya ba ne ba. Ta ya za a ka ɗauko wancan ka kawo nan? Ina curriculum planners ɗin cikinmu? Ina curriculum developers ɗin cikinmu? Duk ina suna? Ina ake wannan abu? Akwai wani course da ake koyarwa a jami'a, sunansa population education. Kwata-kwatansa copy and paste ne gaba ɗaya, bai da alaƙa, ya ci karo da al'adar mutumin Afirka. Ba magana nake ma ta Musulunci ba ma, kawai al'adar baƙin mutum ma ya saba masa kwata-kwata, bai daidai da rayuwarmu ba. Amma saboda copy and paste ake, kawai haka ake kwafowa a zo a yaɓa kawai. Suka ce and not allowed to be homemakers. Ba za a bar mata su zama masu gina gida ba, suna zaune a gida suna kula da yara. A ba za a yi haka ba. Ka kalli wani abu, sai aka ce divorce, sakin aure, will become exceedingly easy. Sakin aure zai zama abu mai sauƙi, a mai da shi ba komai ba. To ka ringa sauraron wa'annan matan feminist, waɗanda suke kiran kansu influencers, waɗanda ake kiransu manyan mata da Hausa, waɗanda za ka ji su wai suna ba wa mata shawarar yadda za a yi zaman aure. Za kawai suna ba su shawarar abin da za su yi ne aurensu ya mutu. Kuma suna nuna musu fa in auren ki ya mutu ba wata matsala ba ce, kawai in kin fito ga sana'a nan, ki kama sana'a kawai, ki gina kanki, ki huta da bakin cikin namiji da wulakancin namiji da kaza da kaza. Kuma kai in ka baka isa ka taɓa su ba, ka ce ka hana su, a baka isa ba, saboda suna da ɗaurin gindi daga can. Monogamous marriage will be slowly passed out. Auren mace sama da ɗaya za a neme shi a rasa, za a neme shi a rasa. In kuma aka nemi wannan aka rasa, zinace zinace za su yawa a tsakanin mutane. Ba muna magana ne, Annabi yana maganar in zinace zinace sun yi yawa me zai faru ba? To duk wannan in ya faru, zinace zinace za su yi yawa. Yaya labarin addini da masu addini a cikin New World Order? Suka ce religion will be outlawed. Za a haramta yin addini. A yanzu ba Najeriya ba da kake gani, addini fa haramun ne fa. Addini haramun ne. Ta ina ya zama haramun? Saboda bai da wata sadara a cikin gwamnati. Ba a ƙa'idan Najeriya ba za a zo yin wani abu ka ce a ai kaza ya saba wa addini ba. Ba a yi.
Ba a yi, saboda ba secular state ne, ba ruwansa da addini. To za a je matsayin da ma outlawed, will be banned, za a hana yin addini. And believers will be either eliminated or imprisoned. Waɗanda suka yadda da addini, ko dai a karkashe su ko a kama su duk a danna su a prison. Wannan yana cikin The New World Order na Ralph Epperson. Ba musulmi ne yake faɗa ba, har ne yake faɗa. Kuma a introduction na littafin ice, ina wa duniya hannunka mai sanda ne don su san matakin da za su ɗauka kada wannan abin ya yi nasara. Arne ne fa. Da aka ce ma believers fa, ba fa ta aka yi musulmi ba ba, da Kirista da musulmi da duk wanda ya yarda da wani abun bauta, ko dai a karkashe su ko a kama su a zuba a prison. Ya kake ganin yadda aka matsa malamai yanzu? Wani malami zai yi abin da ya ga dama ya ci banza, amma malami neman kafa ake ƙet ƙet a diran masa. Suka ce there will be a new religion. In aka hana addini, to za a kawo sabon addini. Me sabon addinin? Suka ce the worship of man and his mind, bautar mutum da zuciyarsa. Zai zama kai yanzu ba Allah kake bauta ba, kana bauta wa kanka ne, kana bauta wa zuciyarka. Kamar yaya? Ai wanda yake bautar Allah shine wanda ya miƙa wa Allah kansa. Allah ike ce mar yi kaza ya yi, ko ya mar daɗi ko bai mar ba. Ya ce bar kaza ya bari, ko ya mar daɗi ko bai mar ba. To idan aka hana addini, zai zama yanzu kana yin kaza ne dan ya yi ma daɗi ko da Allah baya so. Kana barin kaza ne dan ya yi ma daɗi ko da Allah yana so ka yi. Shine abin da Allah ya faɗa: a fara'aita man ittakhadha ilahahu hawahu. Yanzu ba ga wanda ya riƙe abin bautarsa shine son zuciyarsa ba, ta yanda kawai ko da Allah baya son abu, Allah ya ce haramun ne shan giya, shi kuma a ganinsa shan giya halak ne, zai ce kawai ƙarya ne, kawai giya halak ce. Shine bautar mutum da son zuciyarsa. To shi kuma ta ina ake ƙoƙarin tabbatar da wannan? Ta hanyar human right, ta hanyar human right. Yanzu in wani yana shan giya, in ka kama shi ka hana shi shan giya, kuna zuwa kotu za a ce right ɗinsa ne, ina ruwanka da shi? In wani wata za ta yi zina, kuka yi ƙoƙarin hana ta kamar yadda Hizba suka yi ƙoƙarin yi, za a ce right ɗinta ne, ina ruwanku? Bi ma'ana Allah ya ce zina haramun ce, ita kuma ranta yana so, to dole a ajiye na Allah a batta ta yi. A rayuwar aure, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wadda mijinta ya neme ta zuwa shimfiɗarsa ta ƙi zuwa, za ta har ta kai asubahi mala'iku suna la'antarta. Su kuma suka ce idan matarka ka neme ta ta ƙi zuwa, ka yi mata tilas, ka mata fyaɗe, ka yi mata fyaɗe. Shine bautar mutum da zuciyarsa. Saboda ƙuracewar lokaci dole mu tsaya a nan. Insha Allahu za mu ɗora kan wannan huɗuba. Duk abin da zai haska wa musulmi hanya su fahimci duniyar da suke rayuwa a ciki, in Allah yarda in mun gani za mu nuna musu. Alƙawari ne muka ɗaukar wa Allah, za mu gaya wa duniya gaskiya. Alƙawari ne muka ɗaukar wa Allah, za mu faɗi abin da yake daidai ne bisa fahimtar mu. Abin da yake kuma muka yi kuskure, muna neman Allah ya yafe mana. Waninmu kuma da ya fuskanci kuskuren mu, ya wato ainihin yi mana hannunka mai sanda, za mu gyara insha Allah.